الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 11 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 15 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 148 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Wa likullin wujhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 149. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ya sake cewa wa min haythu kharajta, ta inda duk ka fito lokacin sallah yayi kake son ka yi sallah, fa walli wajhaka, to ka juyar da fuskar ka shatr al masjid al Haram, sashin da masallaci mai alfarma yake na Makka. Wa innahu, lalle abin nan da ake sanar da kai, lal haqqu min rabbik, shine gaskiya daga wurin Ubangijinka wanda Allah ya saukar maka ta fuskar wahayi. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Ubangiji ta'ala bai zanto ba mai gafala dangane da abin da kuke aikatawa ku mutane. Sai kuma Allah ce
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة، لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Wa min haythu kharajta, ta inda duk ka sake fita lokacin sallah yayi kake son kai sallah, fa walli wajhaka shatr al masjid al Haram, to ka juyar da fuskar ka sashin da masallaci mai alfarma yake. Wato an maimaita wannan magana har sau uku. Na farko, qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram. Na biyun shine muka tashi a kansa yau, na ukun kuma shi malam ya karanta yanzu. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram wa innahu lal haqqu min rabbik. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatara, to ku juyar da fuskokinku sashen da masallaci mai alfarma yake, kuna mai fuskantar sa a matsayin alƙibla lokacin da za ku yi sallah. To wannan maimaitawar da aka yi so uku, sai waɗansu malamai suka ce kasancewar shine farkon hukunci da aka shafe a cikin musulunci, akwai buƙatar a jaddada wa mutane shi ba so ɗaya ba, har so biyu, har so uku, dan abin ya tabbata cikin zukatansu. Shi yasa aka yi takrar littaukid don ƙarfafa ma'ana. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, magana ta farko wajen fawalli waje haka shatar masjidil harami na farko ana magana ne ga idan kana kallon Ka'aba ga ka gata. Amma na biyu, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal haqqu min rabbik, ana magana ga mutumin da yake cikin garin Makka a wata unguwa daban inda baya samun damar ganin Ka'aba ido da ido. Wajen na uku, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, wannan ana magana ga mutumin da yake sauran bangarori na duniya. Ina fata an fahimta, wanda yake a garin da ba Makka. Wato na farko idan mutum yana ganin Ka'aba, na biyu yana cikin Makka amma baya ganin Ka'aba, na uku idan yana sauran wurare.
To wannan wani zancen da waɗansu malaman suka yi, waɗansu kuma suka yi wani zancen makamancin wannan, amma ba wannan ba. Suka ce na farko idan mutum yana ganin Ka'aba, na biyu idan mutum baya ganin Ka'aba a ko ina yake a duniya, na uku idan mutum ya kasance kharajan musafiran, mutumin da yake matafiyi a halin tafiya. To da mu ce taukidi ne, da mu ce a'a kowane zance cin gashin kansa yake yana ba da waɗannan ma'anoni guda uku da muka yi bayanin su yanzu, wanne ya fi dacewa? Shine malamai suka ce idza dara lafzu bayna at-tawkid wa at-ta'sis fal aula hamluhu ala at-ta'sis. Idan dai lafazi ya zanto kila ya ba da ma'ana ta taukidi, ƙarfafa wata ma'ana da ta wuce baya, kila ya kawo sabuwar ma'ana, to ɗaukan shi akan ya ba da sabuwar ma'ana yafi muhimmanci sama da ɗaukan shi akan taukidi ke, li'anna al-asla at-ta'sis lat-tawkid. Dan taukidi ba shine asalin zance ba, kawo shi ake daga baya, amma at-ta'sis gina sabuwar jumla da za ta ba da sabuwar ma'ana shine asalin zance. Akan yi zance ne dan a ba da sabuwar ma'ana, ba dan a ƙarfafa ta baya ba, amma wani lokacin a iya ƙarfafa ta baya. Ina fata an fahimta. Wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke, fawaddu wujuhakum shatrahu, ku juyar da fuskokinku kuna masu fuskantar wannan masallaci mai alfarma, li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, domin kada mutane su samu hujja akan ku. Su wane ne mutane da ake cewa kada su samu hujja a kanku? Shine waɗansu malaman tafsiri suka fassara su da cewa su ne wato ainihin ahlul kitab. Kada Ahlul kitabi su samu hujja a kanku, domin inda a ce kun ci gaba da sallan kallon Baitul Maqdis kuna sallah, to da Ahlul kitabi sun samu ta cewa, musamman Yahudawa, cewa gashi suna kallon alƙiblar mu amma sun saba addinin mu. To amma sai Allah ya canja muku da alƙibla ta wato ainihin Ka'aba. Kaga yanzu ba su iya cewa kun ba alƙiblar su kun saba aqidar su, dan yanzu alƙiblar ma an canja muku ba irin tasu bace ba. Shine li alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun illa allazina zalamu minhum, sai fa waɗanda suka zalunci kawunan su daga cikin su. To su wane ne allazina zalamu? Allazina zalamu a nan gurin mutanen Makka, domin su ne waɗanda suka yi shirka. Az-zulmu shine me? Ashirk. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim wal kafiruna humuz zalimun ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذن من الظالمين الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. كذا الظلم شيء الشرك. إلا الذين ظلموا، sai fa waɗanda suka yi zalunci minhum daga cikin mutane, su kam ko yaya sai sun samu ta cewa, shine abin da mutanen Makka din suka rinka cewa, a tunda ma ya dawo yana kallon alƙiblar mu ta Makka, zai dawo ma a sannu a sannu zuwa ga addinin gargajiya din na bautar gumaka din, bautar Lata da Uzza. Ba dai ya zo yanzu da ba yana kallon Baitul Maqdis ba, yanzu ya dawo, a hankali zai dawo. Shine illal ladzina zalamu min, sai sun samu ta cewa ko da ba su da gaskiya, ba wai don suna da gaskiya ba. Waɗansu malamai kuma suka ce illa ɗin nan istisna'un bi ma'anar wawi, an gane ko ma'anarsa li Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, dan kar Ahlul kitabi su samu hujja akan ku, illa allazina zalamu, ha kuma kar waɗanda suka zalunci kawunan su samu hujja akan ku, sai zanto illa bi ma'ana alwawu kenan. Ma bil Madinati darun ghairu wahidatin darul khalifati illa daru Marwana. Kaga illa daru Marwana bi ma'ana wa daru Marwana. Wa kullu akhin mufariquhu akhuhu la amru abika illa al farqadani, ay wal farqadani, illa bi ma'ana alwawu kenan. Waɗansu kuma sun raunana wannan lugar, suka ce ba shahararriya bace a wajen Larabci, tana nan istisna'i yana nan akan babinsa, ba wai ainihin ya zo ne bi ma'anar wawu ba. In mun ɗauke shi istisna'i yana nan akan babinsa dai, wallazina zalamu minhum su ne mutanen Makka. Fala takhshawhum wakhshawni. To a nan gurin in mun ɗauka a cewa mutanen Makka ake nufi illal ladina zalamu minhum, wanda shine ya fitowa zahiri a tafsiri, sannan sai muka ɗauki istisna'i cewa yana nan a babinsa istisna'i ne, to me ya kamata ya zanto, istisna'un muttasil ko munqati? Ya fi kamata ya zama al-istisna al-munqati, domin kafiran Maka jinsi ne, ahlul kitab kuma wani jinsi ne daban. Kaga nan al-mustasna min ghairi jinsil mustasna minhu, ina fata an fahimta, sai zanto illa bi ma'ana lakin, sai dai amma waɗanda suka zalunci kawunansu daga cikin su, fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, duk zargin da za su yi su je su yi ta yi, wakhshawni, ku ji tsoro na ni kadai, inji Allah. Wa li utimma ni'mati alaikum, zan cika ni'imata a gare ku. Cikakkiyar ni'ima ita ce shar'anta muku abin da ya dace da ku na dokoki, Sawa'un abin da ya shafi ibada, sawa'un abin da ya shafi mu'amaloli na rayuwa, doriya akan abin da aka shar'anta muku na aqida, abin da ya kamata zuciya ta kudurce, wanda gaba ɗayansa wanda ya dace da rayuwar ɗan adam. Ba abin da ya dace da ɗan adam a ban ƙasa sama da dokar da Allah sai ya tsara masa. Dukkan dokar da ba Allah ne ya tsara ta ba, sai ka samu akwai rashin dacewa da juna ta tsakaninta da mutane. Amma dokar da Allah ya tsara ita ce take dacewa da mutane. Wali utimma ni'mati alaikum, zan cika ni'imata a gare ku ta hanyar shar'anta muku duk abin da ya dace ga maslahar ku ta rayuwa, maslahar ku ta addini. Wala allakum tahtadun, kuma domin ku zanto shiryayyu kimtsatsu. Sallatin.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ce kama arsalna fikum, wato zan cika ni'imata a gare ku kamar yadda dama na aiko a cikin ku rasulan, wato manzo na musamman shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Rasulan wato kamar arsalna fikum rasulan minkum, manzo daga cikin ku ko mutane, wato jinsin halittar ku bai saba muku ba. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyin mu, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku daga munanan halaye zuwa ga kyawawa, wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, kuma yana karantar da ku alkitab shine littafin da aka saukar a kansa, wal hikma, sannan yana koyar da ku al hikma shine sunna tashi sallallahu alaihi wasallam. Domin al-Imam Shafi'i ya ce na ji daga wajen sama da mutum ɗaya cikin ma'abuta ilimi, kai ban samu ma wani saɓani ba dangane da ma'abuta ilimi, inda duk aka kawo alkitab aka kawo alhikima, to alkitab din in dai manzon Allah yake magana a kansa ana maganan Qur'ani ne, alhikima din kuma ana nufin hadisi. An fahimta ko? Da haka aikin manzo sallallahu alaihi wa sallama kenan, yatlu alaikum ayatina, karanta ayoyin a matsayin lafazi da mutum zai iya karatun, wa yuzakkikum, tsarkake mutane daga munanan halaye zuwa ga kyawawa, daga dattin shirka zuwa ga haske na tauhidi, daga bid'a zuwa ga sunna, daga sabo zuwa ga ayyuka na da'a. Yuzakkikum tazkiya din kenan. Wa yuallimukum alkitaba wal hikma, sai kuma ya sanar da ku ma'anar littafin da ɗazu aka ce ya karantar da ku lafazinsa, yatlu alaikum ayatina kenan. Yanzu sai ya koyar da ku ma'anarsa, shine yu'allimukum alkitaba wal hikma, ya kuma koyar da ku sunnarsa. Hikimar a nan kaga an ambaci alqur'ani so ɗaya, a so biyu, amma sunna an ambace ta so ɗaya. Domin da aka ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina, yatlu alaikum ayatina, ay alqur'ani shine ayatina din. Wa yu'allimukum alkitaba, kuma dai alqur'ani din shine alkitab din, wal hikma. Sai aka ambaci qur'ani so biyu, aka ambaci sunna so nawa? So ɗaya. Saboda shi qur'ani hidima biyu yake buƙata a yi masa, a iya karatunsa wajen lafazi, a san ma'anarsa. Ita ko sunna abin da suke buƙata a karanta lafazin ayi aiki, la yuta'abbadu bi tilawatiha. Ba a bauta da karanta hadisi irin yadda zaka ɗauki izufi biyu izufi uku ka je kiskadi ko ka rubuta nisfi a jikin Allah ka kai ta yi a matsayin ibada, falaka bi kulli harfin ashru hasanat. Ba a yi wa hadisin manzo Allah. Hadisin manzo Allah sai dai karanta ka fahimta kai aiki, amma ba a yin tilawan sai da ake tilawan alqur'ani. Shi yasa sai aka ambaci alqur'ani sau biyu, a wuri na farko dan tilawansa, a wuri na biyu dan me? Sanin ma'anarsa. Hadisi sai aka ambace shi sau ɗaya saboda dama shi ma'anar kawai ake buƙata a sani. Ko hadisul kursi ne ya halatta ka karanta shi cikin sallah? Ka yi kabbara a madadin ka karanta Fatiha sai ka ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazza. Za ka faɗin ko hadisul kursi ne ba za ka karanta shi ba. La yuta'abbadu bi tilawati. Qur'ani ne kawai yuta'abbadu bi tilawati. Wato kenan kaga ashe makasudi na alqur'ani mu iya lafazin sa mu kuma san ma'anarsa don mu yi aiki. Makasudi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu karanta ma'anar mu yi aiki kai tsaye, ba wai mu zo muna karanta hadisin manzon Allah dan tabarruki ba. Don wani lokaci zaka samu hatta yan bid'a suna karanta hadisin manzon Allah, amma suna ne ba dan su yi aiki ba, dan tabarruki. Dan an zo wani ne da ya saba mazhaba za a ce to amma nan gurin fa ya ci karo da mazhaban mu, da haka za mu yi aiki da mazhaban mu. Ma'ana ba ruwansu da manzon Allah, yanzu sun karanta ne dan tabarruki amma ba dan aiki ba. Kako ba a karanta hadisin manzon Allah dan tabarruki kadai, Ana karantawa dan aiki ne, ina fata an fahimta. Amma ka karanta hadisi, ka ja hadisi, ka ce nan manzo Allah ya ce kaza, to amma kash ya ci karo da wani nassi da ke cikin Askari ko Lawali ko Sani ko wane ne, sai kuma mutum ya ajiye gefe guda. Hadisi ya tashi daga aiki tunda ya ci karo da wani nassi na fiqh. Kaga wannan ba karaman illa bace ba, ba karaman hasara bace a cikin rayuwa. Mutum ya karanta hadisin manzon Allah, ya san ya inganta, ya yarda manzon Allah ya faɗa. Da haka ma lokacin da mai jan baki ya ce masa qala rasulullahi, shi da kansa ya ce sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka fassara sai ce ba za mu yi aiki da shi ba saboda ya saba maza ba. To me amfanin ku karanta shi? Dai kawai ya saba mazhaba sai ajiye shi gefe guda. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum, kuma ya zo ne ya sanar da ku ma lam takunu ta'lamun, abin da baku kasance kun sani ba na tafasilu shari'a, rarrabe rarraben shari'ar musulunci, ya za ka yi kaza, ya za ka yi ibada iri kaza. Sannan ya baku labarin abin da baku sani ba na lamurran gaibu, irin wanda Ubangiji ta Allah ya masa wahayinsa, gaibun da ya wuce kamar labarin mutanen da, gaibun da zai zo nan gaba kamar maganan kabari da abin da ke cikin na ni'ima ko azaba, da tashin kiyama da abin da ke wannan rana na hisabi da ƙididdigar ayyuka da hawan sadadi da komai da komai. Duk wannan guyub ne, nau'ika ne na gaibu da manzon Allah zo don ya sanar da ku. Yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, ya sanar da ku abin da ku kasance kun sani ba. To ashe kenan in ma muna so mu samu wadataccen ilimi sai mun koma zuwa ga hadisin manzon Allah, tunda shine yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Abin da baku sani din fa, sawa'un abin da ya shafi ibada ko wanda ya shafi mu'amala ko wanda ya shafi aqida ko wanda ya shafi labarai na mutan da ko wanda ya shafi labarai na abin da ya zo nan gaba, alwa'd wal wa'id, duk manzon Allah ne wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Dan shine Allah ce masa wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Tunda Allah ya sanar da shi ko kuma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Shi yasa duk wanda kaga yana koyan hadisin manzon Allah, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, sai kaga hujjarsa tana da ƙarfi. Duk wanda ya nesa da hadisi sai kaga hujjarsa tana da rauni kamar gidan gizo-gizo. Ya faɗa shi kansa baya da, sai dai kawai yayi ƙoƙarin ya zai yi cika da surutu, amma dai ba za ta yi tasiri ba. Amma da mutum ya ce qala rasulullahi, qawiyat hujjatu, cikin hujjarsa ta yi ƙarfi, ba za ta iya suruwa ba. Da haka lalle mu koyi hadisin manzon Allah. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Lalle mu koyi hadisin manzon Allah idan muna buƙatar ilimi, dan shine hakikanin ilimi, madararsa kenan wanda babu wani garwaye. An fahimta ku? Fazkuruni azkurkum. Ubangiji ya ce ku ambace ni ne ma zan ambace ku. Washkuruli, ku gode mun, wala takfuruni, kada ku kafirce mun. Ma'ana ku yi mun godiya cikin abin da ya muku na ni'imata, abin da na yi muku na ni'imata, kada ku bijire mun, kar ku kafirce mu. Domin idan ya kasance ba ku gode wa ni'imar Ubangiji ba, kun butulce mata kenan, kun kafirce wa ni'ima kenan. Akwai alkufru billahi, akwai kuma alkufru bi ni'amillahi. Kafircewa Allah shine mutum ya ki yarda da cancantar Allah wajen bauta, bai yadda ya bauta Allah shi kadai ba sai ya sa masa kishiya. Kafircewa ni'imar Allah, mutum ya yarda Allah ne kadai yake bautawa, amma ni'imar da Allah ya masa baya masa godiya akai, ko yayi godiya amma ragaggiya, domin godiyar baki ta zama ragaggiya, tawayayyar godiya kenan. Ita ko godiya cikakkiya shine da baki da zuci da gabbai, ita ce cikakkiyar wato ainihin godiya, ita ake buƙata bawa yawa Ubangiji. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari wanda zai taimaka wajen ƙara fito da ma'anar wannan aya. Daga Abu Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ana inda dhanni abdi bi, ni ina inda bawa nake zato na. Shi yasa ba a so ka muna nama Allah zato, an fi so ka kyautata ma Allah zato. Waɗanda suke muna Allah zato munafukai kenan. Azzannina billahi zanna saw, munafukai kenan, su suke muna zato ga Ubangiji. Muna zato ga Ubangiji ka ɗauka in ka roke shi kai ba zai baka ba har sai in ka bi ta kan wani, ka muna nawa Allah zato. Muna zato ga Ubangiji ka ɗauka bukatan nan taka ta yi girma, shin ko idan ka faɗa Allah zai biya? Ta yi girma da yawa. Munin zato ga Ubangiji ka ɗauka kawai idan kai addu'a kaɗai ba zai wadatar ba har sai ka yi yanka, don ya kamata a ce ka zubar da jini kafin a karɓa. Duk wannan munin zato ne. Azzanina billahi zanna sau, duk sun shiga cikin faɗin wannan aya. Amma kyauta zato ga Ubangiji ka ɗauka cewa idan ka roƙe shi zai ji, ko ka bi ta kan ba sai ka bi ta kan wani ba. Kyautata zato ga Ubangiji ka ɗauka duk girman buƙata Ubangiji subhanahu wa ta'ala na iya ansa maka ita.
Matukar ba ta cikin abin da yake addu'a ne na itida'i. Addu'a itida'i ka roki abin da dama ba a tsara a baka shi ba. Kawai mutum ya daga hannu ya ce ya Ubangiji ka turo ni in zamani ne annabin wannan zamani. Ya san an rufe ƙofar annabta ayo. Walakin rasulullahi wannan na cikin itida'i, ta'addanci cikin addu'a kenan, ka roki a turo ka annabi. Ina fata an fahimta. Addu'a ta ta'addanci kenan, ƙetare iyaka cikin addu'a kenan, wannan ba shi halitta. Ko kuma baka da aure ka ce ya Ubangiji ka sa nan da wata 3 ko 4 in samu ɗa. To ai baka da aure yanzu, ina zaka samu ɗa? Ko kai kuma yanzu kai kuma baka da aure. Ai ya saba sunnar Allah ban kasa. Idan aka maka magana sai ka ce a ai Allah ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu. Mun ce sadaqallahu alazim, Allah yayi gaskiya, amma ka saba wa sunnar da Allah ya kurta a cikin rayuwa. Allah ya zana sunnoni a cikin rayuwa. Dole ne sai ka shuka kafin ka girba, baka shuka ba za ka girba ba. Dole sai ga mace ga miji kafin a samu juna biyu, kafin a haihu. Namiji shi kadai ba zai juna biyu ba, mace ita kadai ba za ta yi juna biyu ba. Saboda haka ka saba sunnar Allah a ban kasa. Ina fata an fahimta. To mutum ya kyauta da su cewa idan ya roƙi Ubangiji, matuƙar abin ana iya roƙon Allah cikin sa, ba addu'a ce ta ta'addanci ba, Allah zai amsa masa. San yana daga cikin kyautata zato ga Ubangiji, duk girman zunubinka, duk girman zunubinki, kar ka ɗauka cewa yanzu ko ka tuba ba za a karɓa ba, ka munana Allah zato. Allah ce kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya bayina waɗanda suka ƙetare ma kansu iyaka, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ubangiji ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, shine al-ghafur kuma shine ar-rahim. Ashe kar ka ɗauka yawan zunubinka wai ya kai matsayin da ko ka tuba ba za a karɓa ba. Matukar ka tuba a lokacin tuba za a karɓa. Tuba a lokacin tuba kuma shine ka tuba kafin rai, kafin ka kai gargara. Kaiwa gargara shine an zaro rai ya zo makogaro. In baka tuba ba sai da aka zaro rai ya kai makogaro, ba za a karɓa ba. Manzo Allah ce yaqbalu Allahu tawbatal abdi ma lam yughargir. Ubangiji yana karɓan tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. An fahimta ko? Na biyu, ka tuba kafin rana ta hudo ta yamma. Matukar rana tana nan tana hudowa ta gabas ne ka tuba, kana da lokacin da za ka karɓi tuban ka kenan. Su ne sun mai tubo na min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihi. At-taubatu min qarib qabla ghurubi, qabla tulu'i shamsi min magharibiha wa qabla an yablugha al-abdu al-ghargharata. Wannan shine taba min qarib, ya tuba a kusa kenan, matuƙar rai bata kai gargara ba. To da haka ba za ka ɗebe tsammani ba. Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ina daidai inda bawa nake zato na. In yayi min kyakkyawan zato sai in bashi abin da ya nema, in ya muna zato sai in ƙyale shi. Dama shi muna zato me laifi na ciki? Wa ana ma'ahu idza zakarani, ina tare da bawa lokacin da duk ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a zuci in ambace shi ne ma a ɓoye. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni fi mala'in a cikin wani adadi na mutane, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, ni sai in ambace shi cikin wani adadi na mutanen da sun fi nashi yawa. Kai ka ambaci Allah cikin mutane, sai Ubangiji ta Allah ya ambace ka cikin fadar mala'iku. Da kai mutanen da ka ambaci Allah cikin su da waɗanda Allah ya ambace ka cikin su na halittu na mala'iku, suwa suka fi kenan? To a nan gurin ne sai masu zikiri a zahiri su ce ga babbar hujjar ita ke nuna azzikirul jama'i, zikiri cikin taro da yawa, ana yi da sauti ɗaya a kare tare. Dan gashi Allah ya ce idan ka ambace shi kai ɗaya, ya ambace ka shi ma a cikin a ɓoye inda ba wanda ya sani sai shi a sirrance. In ka ambace shi cikin jama'a, sai ya ambace ka shi ma cikin jama'a. Suka ce to kaga a nan gurin idza zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu, khairin minhu. Suka ce shine hujja ne yin zikiri a nan gurin zahiri. To barnar shine in mutum zai ɗauki hadisi ɗaya wani lokaci ya fassara shi ya bashi ma'ana ba tare da ya koma ire-iren wannan hadisin ba, ko ya ɗauki aya ɗaya ya fassara ta da wata ma'ana ba tare da ya koma ire-iren wannan ayar ba, to sai ya samu ma'ana gutsararriya. Don abin da ake nufi da zikirin Allah a nan gurin ba wai zikiri na wanda muke na subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ba. Abin da ake nufi da zikirin Allah a nan gurin ta'alimul ilmi, karantar da ilimi. Ko kai muzakaran ilimi a kai karan kanka lokacin da kake muzakaran ilimi, kake muzakaran Qur'ani, kake muzakaran hadisi, tastazkir ma'lumatik, wato kana ƙoƙarin muraja'a na iliminka, ma'ana ka ambaci Allah kai ɗaya kenan. Sai.
Allah ya ambace ka a sirrance ba cikin mutane ba. In ka yada ilimi din ga mutane a gaban jama'a, ka sanar da su Allah ya ce, annabi ya ce, ga hadisi ingantacce, hadisi kaza da ifi ne ku kauce masa, ga wajibi, ga mustahabi, ga makaruhi, ga haramun. Ka ambaci Allah cikin jama'a kenan, sai Allah ya ambace ka a fadar ta mala'ika. Wannan hadisin ya zo da lafuzza daban-daban a wani wuri, wato makamanta juna. Wani lokacin hadisin kudusi ne, wani lokaci manzon Allah ya faɗa. Kamar misali manzon Allah yake cewa idza marartum bi riyadil jannati fartahu, idan kun zo ko ga dausayin aljanna, wato kada ku wuce wajen har sai kun yi kiwo. Sahabbai suka tambaya ina ne dausayin aljanna, sai manzo Allah ce majalisu zikiri. Nan ma sai masu zikiri cikin taro su ce kaga mu ake nufi. Shi kuma hadisin abin da yake nunawa hilaqul ilmi, inda ake karantar da ilimin addini. Hadisan suna nan da yawa, waɗansu cikin Bukhari, waɗansu cikin Muslim, waɗansu cikin waninsa. To amma idan mutum bai fahimta ba sai ya ɗauki gaba ɗaya ko lafazi ɗaya wanda an kawo zikiri, sai ya ɗauki zikiri da wannan ma'anar ta zikiri irin wanda yake cikin taro kaɗai, sai ya fassara alqur'ani da ita, sai ya fassara kai hadisin da ita. To wannan sai mutum ya kuskuren fassara. Domin in har ka fassara shi da wannan fassarar, abokin tambayar ka ya tambaye ka cewa to yadda wannan hadisi yake da romo na in ka ambaci Allah a inda ba kowa sai kai kadai, Allah zai ambace ka a sirrance, in ka ambaci Allah cikin taro, Allah zai ambace ka cikin taro. Wannan ya zama hujja na mu rinka yin zikirin Allah cikin taro, muna yi ina amshi. Shin yanzu kana da inda zaka ba mu a tarihi inda annabi ya taɓa fitowa ya ambaci Allah cikin taro, ko wani sahabi sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman? Ya kamata sun fi mu fahimtar roman da ke cikin wannan hadisin, kuma sun fi mu kwaɗayin su samu darajar da hadisin ya nuna. Ba za ka taba gani ba inda manzon Allah ya zo cikin masallaci suka zikiri da mutane, amma kana da hadisai masu yawa cikin Kitabul Ilmi a Sahih Bukhari inda manzon Allah ya zo cikin masallaci ya zauna yana ba da ilimi, sahabbai suna zaune. Wani lokacin yana ba da ilimi, wani ya zo ya yi tambaya, manzon Allah ya bashi ansa. Wani lokaci wani ya zo ya yi tambaya, manzon Allah ya shiru ya ƙyale shi har sai da ya je ƙarshen maganarsa sannan ya bashi ansa. Wani lokaci waɗansu mutane guda uku sun zo, ɗaya ya dan samu wuri ya zauna, ɗaya bai samu wuri bai koma daga baya, ɗaya kuma ya tafiyarsa. Manzon Allah ya ba da bayanin matsayin kowa daga cikin guda uku. Duk a nan a majalisar ilimi ne, ba majalisar zikir ba. Dan ilimi ne ke buƙatar majalisi. Sannan gashi inda ya fito da abun warawara, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina. Riwayar Muslim. Nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ikatu wa zakarahum Allah fi man indahu. Kaga nan sai ya ce yatluna kitaballahi yatadarasunahu bainahum, mudarasa ala wazni mufa'ala taqtadi wujud tarafayn fa akthar. Idan ce mudarasa, akwai mai karatu, akwai mai sauraron karatu, akwai mai tambaya, akwai mai ansa, akwai mai koyarwa, akwai wanda ake karantarwa. Shine mudarasa din, yatadarasuna kitaballah, yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. To a wani wurin sai zo ce la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla illa haffatuhum malaika. Sai ne ce yadhkuruna Allah, kaga zikiri ake nufi. Gashi kuma shi ma illa haffatuhum malaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa nazalat alaihim sakina wa zakarahum Allah fi man indahu. Kuma riwayar Muslim ce ita ma wannan din. Amma in ka koma wancan sai ce yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Ashe yatluna wa yatadarasunahu bainahum shi ake nufi a nan qaumun yazkuruna Allah. Ina fatan kuna fahimta. Duk wanda ya ce shi wannan fasara ba ta yi ba, sai ka ce to kai kawo mana wata fasara da sahabbai suka fasara ba wannan ba. A aikace ina sahabbai suka taru wani na ba da zikiri wani na ansawa? Ana buƙatar ka yi zikiri da kanka, in yi zikiri da kaina, kowa ya zikiri da kansa shi kadai. Ba a buƙatar sai mun yi taron dangi a cikin zikiri. Ba aikin gona ba ne ba da za mu yi gayya, kowa zai yi da kansa shi kadai. Haka ake buƙata. Daidai da talbiya da aka yi da a daga murya a cikinta, manzon Allah bai taɓa yin talbiya tare da mutane yana yi suna yi tare ba. Jama'a suna yi ne kowa ya tashi. Inda za mu taho nan mu biyar muna wani labbaik Allahumma labbaik muna fara mu kare tare, mun yi abin da ba shi sahabbai suka yi ba. A'a, ni in yi talbiya ta, kai ma ka yi taka, wancan ya tashi. In ka gaji ka yi shiru, ni kuma na ci gaba. In na gaji na tsaya, kai kuma ka ci gaba. Kowa na yi. In daga murya, in na gaji in yi shiru, in an jima na huta in ci gaba, da alwala bayan da alwala duk zan yi. Har mace mai haila za ta yi haka, tunda Aisha ta yi ihrami da aikin haji, ta zo za ta yi tawafi ba ta samu damar yin tawafi ba. Manzo ta tambaye manzo Allah, ya zan yi, gashi na yi ihrami da aikin haji, ga jinin al'ada ya zo mun. Sai ce if'ali ma yaf'al al-hajju, if'ali ma yaf'alu al-hajju ghaira alla tatufi bil baiti hatta tatuhuri.
Dawafi ne kawai ba zaki ba, amma duk abin da mai aikin hajji yake zaki. Kenan za ta yi talbiya. Gashi ko tana da jinin al'ada. Ina fata an fahimta. To waɗannan matsaloli haka duk zikirin Allah so ake kowa ya yi nashi cikin ladabi, cikin girmama Allah, cikin ladabi, cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala, a inda babu kowa sai kai, ko a cikin jama'a, amma kai kana harka kaga su suna tasu, baka damu da su ba, su ma ba su damu da kai ba. Amma in ka ji an ce bayyana zikiri a wurin mutane ana yi, to ana maganan yaɗa ilimi kenan, majalisun ilimi, duk inda aka ambace su aka Kirfi. Ko mu karasa hadisin kaji, su ma za a zo wajen wata fasara da ba za su yadda da irin wannan fasarar da suka yi ba. Anan ya ce wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum, sai ya ce wa in taqarraba ilayya shibran, idan bawa ya kusace ni tsawon ɗani ɗaya, shine faɗin da ke tsakanin babban dan yatsa zuwa dan yatsan tsakiya, idan ka miƙar da su haka shine shibr. Idan bawa ya bukaci ya kusance ni tsawon ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan kusance shi tsawon mai zira'i. Wa in taqarraba ilayya zira'an, in bawa ya kusance ni tsawon zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma zan kusace shi gaba guda. Shine idan ka miƙar da hannayenka, na dama ya miƙe, na hagu ya miƙe, faɗin da ke tsakaninsu shine ba. Wa in atani yamshi, idan bawa ya zo min yana tafiya, ataituhu harwalatan, zan zo masa da gaggawa ba tafiya ba. To me yake nufi da wannan? Sai su ce Ubangiji ta'ala yana gaggawa irin yadda muke gaggawa. Ubangiji ta'ala zai kusanto tsawon zira'i a awo irin naka, a awo irin nawa. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin abin da yake nunawa, gwargwadon yadda Allah bawa ke kusantar Allah, da me yake kusantar Allah? Da da'a. Ubangiji kuma ke kusantarsa da me? Sakamako, sakamako, lada. Ina fata an fahimta. Idan kayi zira'i ɗaya, idan kayi ɗani ɗaya zira'i, idan kayi zira'i ba, idan kayi tafiya shine ninninkawar lada da yake yi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ninninkawar ladan da yake yi shine abin da ake nufi. Domin taqarrub ɗinka da zaka yi zuwa ga Ubangiji ba taqarrub ne na cinye nisan tafiya ba, ka ce na yi kilomita 1, na yi kilomita 2, a'a, at taqarrub ne bi ta'at. An gane ko? Taqarrub ɗin Ubangiji kuma at taqarrub ne bil ajri was thawabi wal wilayati wal hifzi wal kala'ati. Lada, tsaro, kariya, kulawa, kiwatarka da kulawa da lamarinka. Ina fata an fahimta. To kaga wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Wani daga cikin magabata yake cewa duk lokacin da na so Allah ya ambace ni, na san yadda zai ya ambace ni. Almajiran suka ce me zai ce? Sai in ambace shi. Sana ambace shi sai me? Tun da ce fazkuruni, kaga fazkuruni talab ne, azkurkum kuma jawabu talab ne ko jaza'u talab ne. Da kun ambace ni sai in ambace ku, ma'ana in kuka ki ambato na fa ba za ambace ku ba. Washkuruli wala takfurun, ku gode mun, kada ku ce za ku bijire mun ko za ku butulce mun. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah wajen biyan bukatunku bis sabri ta hanyar haƙuri, was salati da kuma yin sallah. Waɗannan al'amura guda biyu da su ake cimma nasara kan duk buƙata da aka sa a gaba. Haƙuri dan saboda kar kai gaggawa, ko addu'a kai kana gaggawa sai kasance Ubangiji ta'ala ba zai ansa maka ba. Manzon Allah ya nuna Ubangiji ta'ala yana ansa addu'ar bawa ma lam yasta'jil, matuƙar bawa bai gaggawa ba. Shi yasa aka ce yana daga cikin rashin ladabi wajen roƙon Ubangiji ka ce ya Allah an samun kafin gobe, ya Allah gani a nan kafin in tashi ka anshi addu'ata. Wannan duk rashin ladabi ne. Kai dai ka ce ya Allah amsa mun gobe ga dama, jibi hikimarsa ta zartar, nan da shekara 2, nan da shekara 3, a'a ba zai baka ma a duniya ba gaba ɗaya, sai an je lahira ya baka aljanna.
Sai ya ansa ma ta hanyar da ta dace. Amma in ka ce masa yanzu yanzu ya Allah kafin gobe, wannan kai wa Allah rashin ladabi, ba a yi wa Allah irin wannan. Manzo Allah ce yana daga cikin addu'a da Allah baya karbawa. Sai dai ka roki Allah kawai, ke dai ka roki Allah bukatan, kuma Allah na ansa wata ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Ko ka roki abin da ka roka ɗin nan ya baka, sawa'un a kusa ko a nesa, ko kuma ka roki wani alkhairi, abin da kake so ka samu motar shiga, abin da kake so gida, abin da kake so kaza, Ubangiji ta'ala kuma ya turo wani sharri zai faɗo maka, da kai addu'ar a madadin ya baka wannan alkhairin sai ya kare ka daga wancan sharrin. Kai ka roki mota, kaga mota bata zo ce wallahi tun bara nake roƙon Allah mota har yanzu shiru. Allah ya kare ma ta musibar baka sani ba. Wata ta roki miji yau shekara 2 tana zawarci shiru, ta shafa hodar ba wanda ya ce mata komai, sai ta ɗauka Allah bai kula ta ba, baiwar Allah bata sani ba wani bala'in kila Allah ya kare mata. Ubangiji ta'ala na ka na hadisi ya tabbata cewa akwai lokacin da musiba ke saukowa daga sama, addu'a ta tashi daga ƙasa, sai su ta kataniya a sama, sai ka ga cewa bata samu durowa kanka ba. Musiban na son sai ta faɗo, addu'ar da kai kuma ta tashi ta tokare ta. Akwai lokacin da kuma Ubangiji ta'ala zai baka lada a lahira. Allah baya tozanta mutum, amma abin da ba a san gaggawa, kar kai gaggawa, idan ka yin haƙuri, ista'inu sabari wassala, da kuma yin sallah, domin sallah tana ɗaya daga cikin abin da ake cimma bukatu da ita. Ina fata an fahimta. Sallan farilla ce, sallan nafila ce, kana ƙoƙarin roƙon Allah buƙatar ka a cikin sallah lokacin da kake cikin sujada. Don manzon Allah ya ce halin da bawa ke zama ya fi kusanci da ubangijinsa shine lokacin da bawa ke cikin sujada. Yace addu'a yake cewa wato ruku'i ku rinka tasbihi a cikin sa, sujada kuma ku rinka yawaita addu'a, fa kaminun an yustajaba lakum. Ya dace an samu ku addu'o'in ku a cikin sallar farilla ce, cikin sallar nafila ce, a qiyamul layl ne, cikin azumi da daddare lokacin da kike cikin sujada, mutum ya faɗi bukatarsa. Ista'inu bis sabri was salati, lalle ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri, ta hanyar abin nan. Gashi kana haƙuri, gashi kana addu'ar a cikin sallah da wajen sallah, to wannan sai ya taimaka ma sai ya ga har ka kai zuwa ga cin nasarar abin da kake nema. Amma idan ka ce za ka yi garaje, to ba za ka samu yadda kake buƙata ba. Inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri, waɗanda suke yin haƙuri wajen yi masa da'a kan abin da ya wajabta musu duk da zukatansu ba sa so, waɗanda suke yi masa haƙuri wajen kaucewa ayyukan sabo duk da cewa zukatansu suna so kuma suna da ikon da in za su yi sabon za su yi, amma suka baiwa zuciyarsu haƙuri suka kaucewa sabo tun da Allah ya haramta. Waɗanda suke yin haƙuri kan abin da Allah ya jarrabe su da shi na rashin lafiya, na talauci, na dukkan wata jarraba ta rayuwa da ta shafe su ko ta shafi 'ya'yansu ko wani nasu. Inna Allah ma'as sabirin, ma'iyya ta Ubangiji tana tare, Allah na tare da su, yana tare da su da iliminsa da jinsa da ganinsa da kulawarsa da kariyarsa. Ina fata an fahimta. Sai ce wala taqulu liman yaqtalu fi sabilillahi amwat. Wala taqulu, kada ku rinka cewa liman yuqtalu fi sabilillahi, game da wanda aka kashe shi fi sabilillahi cikin tafarkin Allah, ya fita jihadi, ya je yaki na musulunci aka kashe shi a can, kar ku ce da su amwat, matattu. Ba matattu ne ba ne, bal ahya'un walakin la tash'urun. Bal bari dai ahya'un surayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ne ba ku san irin rayuwar tasu ba. Rayuwar tasu Ubangiji ta'ala ne ya santa, ya kuma sanar da annabi fuskar wahayi. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, anna arwaha shuhada'i, lalle rayukan mutanen da suka mutu a wajen yaƙi suka yi shahada, fi hawasili tuyurin khudrin, Ubangiji ta'ala ya sanya ruhin kowane shahidi a cikin kundin waɗansu tsuntsaye kwarra, korayen tsuntsaye, tasrafu fil janna, suna kaiwa su koma cikin aljanna haisu sha'ad, duk inda so ga dama. Summa tahwa, sannan sai su tashi su je ila qanadila mu'allaqatin tahta al'arshi, tsuntsayen fa ƙarƙashin waɗansu fitilu, wato kan waɗansu fitilu da ke ƙarƙashin al'arshi. Fattala alaihim rabbuka ittila, Ubangiji ta'ala sai ya kalle su, faqala, ya ce da su, ma za ta bugun, me kuke buƙata ya ku rayukan shahidai, me kuke buƙata? Faqalu ya rabbana wa ayyu shay'in nabghi wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqi. Sai ya Ubangiji, me za mu roka alhali ka ba mu abin da baka baiwa wani ba cikin halittunka? Sun ma'ada ilaihim bi misli hadha, Ubangiji sake cewa ma za ta bugun, me kuke buƙata? Sai su sake maimaitawa, Allah ya sake maimaitawa, su sake maimaitawa. Falamma ra'aw annahum la yutrakuna min an yus'alu, Yayin da suka fahimci matuƙar ba ansa suka bayar ba, Ubangiji ba zai zai tambaye su ba ma za ta bugun. Qalu, sai suka ce nuridu an taruddana ila dunya, ya Ubangiji so muke kamar da mu ila darid dunya, zuwa gidan duniya, fa nuqatil fi sabilik, mu je mu yaki mu mutu a cikin tafarkinka, hatta nuqtal, hatta har a kashe mu, fika cikin tafarkinka, marratan ukra, wani karo na biyu. Ba mu da wani guri sai wannan. In dai wani abu ne, to duk abin da muke nema mun samu cikin aljanna. Amma in ka ce sai mun roka, to ya Ubangiji ma yadda mu gidan duniya a sake gina gangan jikinmu, mu sake ɗaukan kan sakali ko bindiga ko mashinga mu tafi yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah, a kashe mu a can irin yadda aka kashe mu a hanyar farko. Manzon Allah ce lima yarawna min sawabi shahada, saboda irin abin da suka gani na ladan da aka tabbatarwa mai shahada. Fa yaqulu rabbu jalla jalaluhu, sai Ubangiji ta'ala ya ce inni katabtu annahum ilaiha la yarji'un. Na riga na rubuta tuntuni cewa duk wanda ya zo nan lahira to huwa zai koma duniya ba. Duk wanda ya mutu ya mutu kenan, ba za a sake mai da shi ba. Da haka inda wannan ne sai su yi haƙuri. To wannan ɗaya daga cikin hadisai da ke nuna falalar shahada kenan. Irin waɗannan hadisan ne a yau Amerika ba sa so a karanta wa mutane, saboda in ana karanta wannan akwai tashin hankali. Ba sa son su ji labarin yaƙin Badar da gumurzun da aka yi a yaƙin Uhud da gazwatul Khandaq da wane ne da wane ne, kuma ba sa son su ji maganar shahada, saboda in akwai maganar shahada musulmi ba zai tsaya cikin rauni ba. Falal mautu khairun min hayatin ala dhulli. Ai mutum ya mutu ya fi masa alkhairi sama da ya mutu a ƙarƙashin iskanci. Ka mutu a shahada ya fi sama da mutum ya tsaya ya rayu a ƙarƙashin kaskanci da wulakanci. Fa in takun al abdan lil maut huyat fa qatlu mri'in fil maut lillahi afdalu. Ai in dai ya kasance an gina gangan jiki ne dan ya mutu, to mutum ya mutu a filin yaƙi kan wajen yaɗa kalmar Allah ba ya fi falala ba? Dan me zai mutu mutuwar raƙumi a garke, mutuwar kare a juji inda ake zubar da shara? Dan me ba gare mutu a fi sabilillahi ba? To ba sa son su wannan. To idan mutum ya fi ga irin ladan da Ubangiji ta Allah ke hayya wa mutane. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Sai Allah.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ubangiji ce wala nabluwannakum, hakika za mu jarrabe ku, bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro, wato zama na ɗarɗar, rashin security a ƙasashen ku, ta yadda ba kwa samun sukunin kaiwa da komowa daga wannan gari zuwa wancan gari don cin kasuwa ko sadar da zumunci cikin kwanciyar hankali. Bi shay'in min al-khawf kenan, wal ju', kuma za mu jarrabe ku da wani abu na yunwa, shi da ya kasance an yi ƙarancin kayan abinci, wa naqasin min al-amwal, da tawayar dukiya, rugujewar tattalin arziki ko ma bayan tattalin arziki na gwamnati ko wani ɗaiɗaikun jama'a, na ƙasa a matsayinta na ƙasa ko kuma ɗaiɗaikun jama'a 'yan kasuwa, wal anfusi, sannan da tawaya ta rayuka, shine mace-mace, saboda wata annoba, saboda wata kwalara, saboda sankarau, saboda duk wata musiba da Allah ya ga dama wanda zai ɗauki rayuwar waɗansu a ciki. Wasamarat, da tawaya kuma ta dangin kayan noma, ƙarancin kayan abinci, kaga cewa inda da ake noma mai yawa a samu amfanin gona mai yawa, sai ya kasance yanzu a noma wannan wurin amma abin da za a samu bai kai na da ba. Allah ce duk zan jarrabe ku da wannan. Wa Bashir sabirin, amma kai manzon Allah kai bishara ga waɗanda suke masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Allazina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda lokacin da duk wata musiba ta same su, qalu, sai su rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu mallakar Allah ne, wa inna, kuma lalle mu, ilaihi raji'un, ya zuwa gare shi za mu koma subhanahu wa ta'ala. Mallakarsa ne, haka ya so ya zartar da al'amari tattare da mu. Allah ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, irin waɗannan Suna da salawatun min rabbihim, wato yabo daga wurin ubangijinsu, wa rahama, da kuma rahama shine jin kan Ubangiji. Wa ulaika humul muhtadun, lalle kuma irin waɗannan wato su ne shiryayyu. Waɗansu malamai suka fassara a shay'in min al-khawf wal ju' da waɗansu abin da ba wannan ba. Akwai fassara ta biyu, akwai fassara ta uku, amma duk ba su ne zahirin fassara ba. Zahirin fassara shine abin da muka faɗa, wato Ubangiji ta'ala zai jarraba mutane da tsoro da yunwa da ƙarancin kayan abinci da yawan mutuwa da kare tattalin arziki da sauransu. Waɗannan yayi alkawalin jarraba mutane. Jarraba da Allah ke wa mutane ba shi ke nuna baya son su ba, dan akwai waɗanda suke da jahilcin in ya ga kansa cikin talauci sai ya ɗauka ya yana sallah kuma yake cikin talauci. Ya kamata ya tunda yana sallah ya samu kuɗi. Ita ko sallah ba a nan ake biya ba, a lahira ake biya da gidan aljanna da hurul ili, jannatan arduha samawati wal ard wa iddat lil muttaqin. Ba da nairori za a biya ka kuɗin sallah ba. Ko mutum yayi azumi yayi azumi bai samu kuɗi ba, yayi sallan ya hada da azumin ya hada da waye duk bai samu komai ba, ko ba ɗauke shi aiki ba, ko ma ƙarshe ma an kore shi daga aiki, ko ya je ya faɗa a jaraba, sai ya ga to shi riko da addinin mai jawo masa, ya riƙe addinin kuma sai wahala yake sha. To kaga wannan ya jahilci Ubangiji. Inda ya fahimci hikimomin Ubangiji, kuma inda a ce yana almajirci ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bai samu kansa cikin wannan ba. Umar dan Khattab ya je ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na kishin gida akan wata tabarma, da Umar ya shigo sai manzon Allah ya tashi. Sai Umar ya ga zanen da ke jikin wannan tabarmar ya fito a fatar jikin manzon Allah. Yace manzon Allah, kai ne Allah ya fi ƙauna a duk duniyar nan, cikin halittar Allah gaba ɗaya kai ne shugaban su. Ga Kisra sarkin Farisawa, ga Kaisar sarkin daular Romawa, suna kwantawa su yi birgima su tashi cikin zinari da azurfa da alhariri da zabarjadi da kayan ado da kayan alatu, amma kuma kai kana manzon Allah gashi kana kan tabarma ta kaba har zanenta yana bayyana a jikin fatar ka. Sai manzon Allah ya ce aw fi shakkin anta ibn al-Khattab, ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Yace shakka kake ne? Waɗancan waɗansu mutane ne rabansu na lahira aka kawo musu a nan su cinye, rabansu na can aka ɗauko aka ba su a nan su cinye. Yace mu kuma namun yana can. Ba shi yasa manzon Allah ya ce kar ku ci a akwashi na zinari ko tangaran ɗin zinari, kar ku sha a kofi na zinari ko tangaran ɗin zinari, fa inna ma hiya lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. A nan kafirai ne za su sha da wannan, ku kuma a lahira za ku sha da wannan. An haramta muku sha a nan gurin zinari da azurfa. To kaga idan mutum ya fahimci wannan za a gani. Idan mutum ya fahimci za a yi wata biyu gidan manzon Allah, in ja Aisha matarsa, za a yi wata biyu ba a kunna garwashin wuta ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa. Wace amaryar ka ce za ta yanzu ka ce wai a sha dabino da ruwa? Dabino da ruwa wata biyu a gidan manzon Allah. Haka Aisha ta ce dabino da ruwa. Waɗansu sahabbai suka ce ba mu fara koshi ba sai da aka yi yaƙin Khaibar. Shekara 7 suka yi da yin hijira, ba a fara koshi ba sai a yaƙin Khaibar. Ma'ana shekara 7 din duk ana irin kadaran kadahan. Ma'ana dai a sa a baka yafi a rataya. Shine abin da aka riƙa yi fa. Baya Buba fallasa. Ka dan samu abincin ka cike da ruwa, kuma ka kwanta barci da wuri, bacci ya ɗauke ka. Haka suke yi fa. Har sai da aka yi yaƙin Khaibar suka fara koshi. Yanzu duk Allah baya son su. Annabawan da aka kashe Allah baya son su. Annabawan da aka tilasta su hijira suka bar garin su, aka rinka ƙoƙarin kashe su, irin su Annabi Isa alaihi salam da sauransu, duk Allah baya ƙaunar su ya sa su cikin wannan halin. To amma abin da ake kira jarrabawa kenan, wala nablu wannakum, alkawali ne na Allah ya jarrabe mu. Jarraba ba wai sai kana da'a ba, kana da'a din baka da'a duk za a jarrabe ka. Bari ma wanda yake da'a shi aka fi jarraba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yake cewa cikin hadisin Abu Dawud at-Tayalisi? Yace ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda aka fi jarraba cikin mutane su ne annabawa. Thumma al-amsal fal amsal, sannan waɗanda suke kwatanta tafarkin su, sannan masu kwaikwayon waɗannan. Hatta yubtala ar-rajulu ala qadar dinihi, ana jarrabar mutum a gwargwadon riko da addininsa. Fa in kana salbar dini ishtadda bala'u, idan mutum yana da riko da addini ba sako-sako ba, jarrabar da za a yi masa sai ta fita kowa yawa. Ka ji fa, in ka riƙe da ƙarfi sai a jarrabe ka da yawa.
Wa in kana fi dinihi riqqa, in a cikin addinin sa akwai sako-sako, ubtiliya ala hasabi zalika, sai a jarrabe shi jarraba ta sako-sako ba mai tsanani ba, kada je ya ridda, kada ya fasa. Yana sahun gaba, sahun gaba, wata rana ka gaishe a sahun baya, wata rana ka gaishe a wajen masallaci. Da ita an ba shi kenan. Shekara 2 ko 3 kullum yana sahun gaba, kuma kaga wata rana yana sahun baya, wata rana a waje, lamari ya lalace. Kada je wata rana ba a sani ba ko ba zai zo ma. Sai a jarrabu mutum gwargwadon imaninsa, gwargwadon aqidarsa. Fama yabrahu al-bala'u bil abdi hatta yamshiya ala al-ardi wa ma alayhi khati'a. Manzon Allah ce jarraba ba za ta gushe ba gabawa har sai ya zo yana tafiya akan ƙasa babu zunubi ko ɗaya a kansa. Da talaucin, da wahalar, da kwana da yunwar, da layin man fetur, da taransifa a kai ka ƙauye, da faɗuwa a jarabawa, da saki uku lokaci guda ki sha wahala, da menene, duk sai kankare zunubin da mutum ya ɗauka bai sani. Har mutum ya rinka yawo akan ƙasa shi bai sani ba, tattas yake baya da zunubi. Duk wannan bala'in da Allah ya jarrabe shi da shi an kankare zunubinsa. To me ina mana damuwa dan ba mu da kuɗi? Me ina mana damuwa dan ba mu da abin nan? Wani sai zauna baya da koko ba ne cikin talauci, kuma ya kasa hakura, duk wanda ya wuce ya zage shi. In ya ga wata mota ya ce ya Allah ko kamar wannan, wani ya ce kai duniyan nan da rakiya muka yi, ko kuka rako. Duk wannan yana cikin maganganu irin wanda ba su dace ba musulmi ya faɗe su. Duk wanda ya fahimci Allah ba zai faɗi wannan maganganun ba. Jarraba ce Allah so ya jarrabe ka don ya baka lada. Wa Bashir sabirin, yi bishara ga waɗanda suke da haƙuri, don ba abin da ya fi haƙuri daɗi. Yi bishara gare su. Duk kuma jarrabar da ta zo maka in kai haƙuri sai ka ga gudunta ya zo watan wata rana. Wala rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraju daqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu azunnuha la tufraju. Wani ke cewa inni ra'aytu wa fil ayyami tajribatun lis-sabri aqibatan mahmudat al-athari wa qalla man jadda fi amrin tatallabahu wastashaba as-sabra illa faza biz-zafari. Yace na gwada rayuwa, ina da kwarewa a cikin rayuwa, a cikin rayuwa na samu darasi da yawa. Lisabri aqibatun mahmudatul asri, lalle haƙuri yana da akiba mai kyau wadda mutum zai yi godiya da ya haƙuri din, da ya godewa Allah ma da ya sa shi haƙuri. Yace wa qalla man jadda fi amrin tatallabahu, kaɗan ne daga cikin mutanen da za su yi haƙuri, su yi ƙoƙari wajen neman abin da suke nema, suna ƙoƙari da himma, wastasaba sabra, kuma ya lizinci haƙuri, illa faza bi zafari, ƙarshe sai ya ci nasara. In dai kai haƙuri zaka ci nasara, in ka kasa yin haƙuri ne sai a barka a baya. Ragwaye su ne masu buga ƙofa sau ɗaya, idan ba buɗe ba sai ya tsaki ya tafi. Wani zai buga sau 1000, in ya san in yi 1001 za a buɗe sai ya ƙara 1001, sai a buɗe da sai ya shiga. Ko ba haka ba? Wanda bai haƙuri kuma sai ya tafi sa. A Abdullahi da Abba zake cewa nukan je ƙofar wani sahabi cikin sabon manzon Allah lokacin azhar, ga iska na tasowa, inda zan tsaya a gidana in ce masa ya zo ya karantar da ni hadisi zai karantar da ni, amma sai in je ƙofar gidansa yana barcin rana in ce kar a tashe shi, in zauna ga kura ga iska ga zafin rana har sai ya tashi dan ganin damarsa ya fito ya gane ce haba dan gidan babban manzon Allah, yanzu ba za ka aika min in zo in karantar da kai? Bai ce a haka aka ce mu yi. Wa yake wannan yanzu? Gaggawa muke yi. Duk wanda gani da calculator a hannu saboda sauri muke yi inda nan mu ga sakamakon, ko ba haka ba ne ba? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Umar dan Khattab, ko da ke kafin mu je kan Umar dan Khattab, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi riwayar Muslim, ma min muslimin tusibuhu musibatun, babu wani musulmi da musiba za ta same shi, fa yaqulu ma amarahu Allah, ya faɗi abin da Allah ya umarce shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato ya faɗi wannan kalma, Allahumma ajirni fi musibati, ya ƙara da wannan kenan, wa akhlif li khairan minha, wato ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ba wanda musiba za ta same shi ya faɗi wannan illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Abinda Allah zai musanya maka da shi sai fi wanda ka rasa. Wannan hadisi Ummu Salma ta rawaito, qalat tace falamma mata Abu Salama, yayin da Abu Salama ya rasu, qultu sai nace ayyul muslimina khairun min Abi Salama, yau cikin musulmi waye kuma wanda ya fi Abu Salama?
Tana cewa gashi dai manzo Allah ya faɗa, ya ce in ce kaza, amma yanzu idan na ce wa za a bani wanda ya fi Abu Salma? Awwalu baitin hajara ila rasulillahi, farkon gida, farkon family din da suka yi wa suka fara yin hijira wajen manzon Allah bayan ya dawo Madina, ai shine gidan Abu Salma. Yo waye fi cikin musulmai? Awwalul muhajirin. Abinda ta faɗa kenan. Summa inni qultuha, tace amma tare da haka tunda manzon Allah ya ce a ce, sun ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, fa akhlafa Allahu li rasulallah. Tace sai Allah ya maye mun gurbi da manzon Allah. Kaga tabbas kuwa ya fi Abu Salma. Qalat arsala ilayya rasulullahi Hatib ibn Abi Balta'a yakhtubuni lahu. Manzon Allah sai turo mun dan aike, shine Hatib ibn Abi Balta'a, dan ya zo ya nemi aure na a matsayin wakili ne shi na manzon Allah. Haka tace. Faqalat, tace inna li bintan wa ana ghayurun, fa amma ibnatuha fa nad'u Allah an yughniyaha anha wa ad'u Allah an yuzhiba bil ghaira. Sai ta ba da uzuri ta cewa tana da 'ya'ya, bayan tana da 'ya'ya tana da tsananin kishi, bayan tana da tsananin kishi. A riwayar Imam Ahmad bin Hanbal tana da shekaru. Wato sai ta faɗi uzuri guda uku. Manzo Allah ce in dai maganar 'ya'ya ne, 'ya'yan ki 'ya'yana ne, in maganar shekaru ne, an ma ba na yau ba ne ba, maganar kishi ko ya Allah ya tafiyar miki da kishin ki. Ya roki Allah ya tafiyar mata da kishin, sai aka huta, sai ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan ga wata ta jarraba wannan addu'ar, ta ga ta ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Umar dan Khattab yake cewa ma dalla ni'mal himlani wal alawatu, ni'mal himlani wal alawa, ma dalla, ban san da me zan fassara shi ba, da kaya guda biyu tare da na ɗori. Alhimlani dai a larabci shine lokacin da ka ɗora wa jaki kaya ko ka ɗora wa doki kaya, ai yawanci kakan ɗora ne ga wani rabi a damanka, ga wani rabi a hagunka, wata igiya na ɗaure da su, ko taiki na ɗauke da su, ko cali na ɗauke da su, ko ba haka ba? Na nan gurin sunansa himlu, na nan ma sunansa himlu. Dame guda biyu. To a wani lokacin ba dame ba ne, dan ba a cewa dame sai in gero ne ko masara ce ko yawwa, shi yasa ni ba ban ce dan muna guda biyu ba. Madalla da laftu guda biyu, idan ka ce ai laftu ya ɗauki duka biyun, da na dama da na hagu kenan, ko ba haka ba? Kun dai fahimci yaran, ku je ku fassara da duk abin da kuke so ku fassara. To al'alawa kuma shine bayan ga kayan nan, ga kayan nan, wani lokacin sai mutum ya zauna a tsakiya kuma sai ya ɗora wani a gabansa. To shine al'alawatu a larabci. Umar dan Khattab da ya karanta wannan aya, wa Bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, sai ce ni'mal himlani wal alawatu. Al himlani da yake nufi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun, kaga nan kaya nan kaya kenan. Wal alawatu wa ulaika humul muhtaduna. Kun fahimta ai? Haka Umar dan Khattab ya fassara. To kaga wannan ya nuna salawatun daban, rahmatun daban. Rahama da rahama kowa ya san rahama, jin kai. Salawat shine Ubangiji ta'ala ya rinka yabanka a fadarsa ta mala'iku. Dan salatullahi shine sana'uhu alal abdi fil mala'il a'la. Al alawa kuma shine wa ulaika humul muhtadun. Waɗannan su ne shiryayyu. Kaga a sakamakon haƙuri sai a baka wannan sakamakon guda uku: ga salawatun min Allah, ga rahama, ga kuma kai kana cikin shiryayyu, wa ulaika humul muhtadun. Sai Allah ce
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah ce inna safa, lalle sa'ayi a tsakanin as-safa wal marwa da dutsen marwa, min sha'airillah, yana cikin alamomi na ibadar Ubangiji. Faman hajjal baita, dukkan wanda ya nufaci ɗakin Allah, aw itamara, ko ya ziyarci ɗakin Allah, domin alhajju a larabci shine alqasdu, al-i'timaru a larabci shine az-ziyaratu, ziyara kenan. Amma islahi kuma ibadoji ne sanannu, haji da umara. Faman hajjal baita, dukkan wanda ya je nufin yin aikin haji a ɗakin Allah, aw itamara, ko ya je da nufin umara, fala junaha alaihi, babu laifi a kansa, an yatawafa bihima, ya kai ya kawo a tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu, Safa da Marwa. Wato babu laifi yayi sa'ayi, an gane ko? An yatawafa bihima. Wa man tatawwa khairan, dukkan wanda ya nufin ƙarin alkhairi. Waɗansu malaman suka ce bayan kayi tsawafi na haji ko na umara, kwanakin da ya rage maka a Makka sai ka je ka sake yin tsawafi na nafila, shi ake nufi. Waɗansu suka ce bayan kayi aikin haji na farilla sai ka sake komawa za ka yi na nafila na biyu da na uku, shi ake nufi. Waɗansu suka ce ya shafi kowane dangin aikin alkhairi ɗoriya akan aikin hajji da umara. Wa man tatawwa khairan, dukkan wanda ya so yayi tatawwu'i na alkhairi, fa inna Allaha shakirun alim, lalle Allah ta'ala shakirun mai godiya ne ga bawa, ma'ana mai bayar da lada ne dangane da aikin da bawa yayi, sannan kuma alim, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da halin da bawa ke ciki. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne cikin rukunan aikin haji, sannan rukuni ne cikin rukunan umara. Ba yadda za a yi mutum ya umara bai sa'ayi ba a ce sa'ayinsa yayi, ko ya aikin haji bai sa'ayi ba a ce aikin hajjinsa yayi. Dole sai yayi sa'ayi sawa'un lokacin aikin haji ko umara, wajibi ne, rukuni ne. To amma a zahirin ayar fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi yayi kai kawo a tsakaninsu. Cewa babu laifi, kila wani ya fahimci abin da ake nufi mustahabbi. In ma ka yi wannan fahimtar yanzu ba za a zarge ka ba, domin a da can Urwa ibn Zubair dan gidan Asma'u bintu Abi Bakr Siddiq ya taɓa irin wannan fahimta. Ya zo wajen Ummu na Aisha ya ce ni fa ina ganin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba wajibi ba ne cikin wajibin aikin haji. Aka ce saboda ya ce Allah ya ce faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, wanda ya je aikin haji babu laifi yayi, ma'ana babu laifi kuma yayi me yaki. Shi sai fahimci lafazin a haka. Sai Aisha ta ce da shi inda haka lafazin Allah yake nufi da cewa zai yi fala junaha alaihi Allah ya tsawafa bihima, sai a ƙara la, inda yadda ka fahimta haka Allah yake nufi. Tace da haka za a yi. Tace amma abin da yasa aka ce fala junaha, aka ce babu laifi mutum yayi, ba wai ana nufin babu laifi ya bari ba ne, a'a, abin da yasa aka kawo kalmar babu laifi saboda mutanen Madina a lokacin jahiliya kanu yuhilluna limana, sun kasance in sun zo ihramin aikin hajji da umara a maimakon sai labbaika Allahumma sai sai labbaika mana, su gunki ne cikin gumaka, sai ce mun ansa maka ya kai Manatu. Wa kana Manatu hazwa Qudayd, wato dutsen gunkin Manatu kuma a lokacin yana girke dab da dutsen Qudayd wanda yake a kusa da shi ne Safa da Marwa suke. Wa kanu yataharrajuna an yatufu bayna Safa wal Marwa. To bayan an shiga musulunci an riga an rushe bautar gumaka, sai da yawa kuma daga cikin musulmai da suka san cewa da an kawo gunki an ajiye a jikin dutsen Safa da Marwa, ko mutane suna zuwa su shafa wannan gunkin don neman tabarruki. To yanzu kuma duk da ba gunkin sai suke jin kyamar yin abin, suna ganin kamar sa'ayi da ake yanzu yayi kama da na jahiliya. Sai Allah ce babu laifi ku ci gaba da yi, ba ku da zunubi dan kun yi yanzu. To kaga inda fala junaha din ta zo kenan. Wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Sai Allah ce
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji wal huda da kuma shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan ku mun bayyana shi a cikin littafi ga domin mutane, mun bayyana abin domin mutane fil kitabi cikin littafi, ulaika yal'anuhum Allah, irin waɗannan Ubangiji ta'ala yana la'antar su. Abin da ake nufi da alla'anu shine at-tardu wal ibadu an rahmatillahi ta'ala, a kori mutum a nesanta shi daga rahamar Ubangiji. Duk masu ɓoye abin da Allah ya saukar na hujja cikin littafinsa don cimma wata manufa ta duniya, don kada wani girma da suke da shi ya kubuce musu, sai su ɓoye wannan gaskiya da suka sani, ula'ika yal'anuhumullah, Ubangiji ta'ala yana la'anta su, wa ula'ika humul la'i wa yal'anuhumul la'inun, kuma dukkan masu la'anta suna la'anta su.
Abu Huraira, kamar da hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ya ce wallahi ba dan waɗannan ayoyi guda biyu ba, wannan da ta gabanta illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu, ba dan su ba duk hadisan da kuka ji ina faɗa daga bakin manzo Allah da ko ɗaya ba zan faɗa ba. Yace amma ina jin tsoron duk hadisin da na sani in ban faɗa ba to kar in shiga ƙarƙashin wannan ayar cewa na ɓoye wani abu da na sani cikin ilimi. Ɗaya daga cikin sahabbai, Abu Dharr, ke cewa inda za a zo a ɗauki wuka a ɗora akan makogwaro na, na tuno ga wata kalma ɗaya da na haddace daga wajen manzon Allah ban taɓa faɗa ba, ya ce sai na riga mai yanka faɗan wannan kalmar, kafin ya yanke makogaron na yi maza na faɗe ta. Dan saboda yadda suke ɗaukan bayar da ilimi, suna jin wajibi ne akan su. Idan ka hardace wani abu da ya shafi imani, imani baya gyaruwa sai da shi, aqida ba ta yin kyau sai da shi. Ka haddace wani abu da ya shafi ibada, ibada ba ta gyaruwa ta yi kyau sai da shi. Ka haddace wani abu da ya shafi mu'amala, tsarin rayuwar jama'a, ya shafi talaka, ya shafi mai mulki, ya shafi mai kuɗi, ya shafi marashi, ya shafi na kusa, ya shafi na nesa, dole sai ka faɗa. Abin da ake so lokacin da zaka faɗa, ka kyautata lafazi wajen faɗa. Lokacin da kake faɗa ka kyautata lafazi, kar ka yi kaushin harshe. So ake yi ka isar da bayananka, hujja ta taimaka a karɓe su. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasamiun alim. Ta yadda duk wanda zai halaka ya kafirce wa maganar da ka zo da ita, zai tabbatar maka gajiya wajen bashi hujja ba, a'a, shine kawai ya ga dama ya kafirce, amma ba dan ka gajiya wajen kawo dalili da hujja mai gamsarwa ba. Duk wanda zai yadda ya zanto ya yadda ne dan hujja, ba tsorata shi kai ba, ba firgita shi kai ba, ba cin mutuncinsa kai ba. Wannan shine nauyin da ake buƙata kan kowane malami. In ko mutum ya ɓoye bai faɗa ba don jin tsoron wane, don gudun wane, don kar abin da nake samu a wurin wane in rasa, don kar in rasa kujeran haji, don kar in rasa umara, don kar a zo a daina bani zakka mai kauri, ko don kar kaza, ko don kar kaza, ko don mabiya na kasu gudu. Dan akwai lokacin da mutum zai zanto tsakanin shi da mabiya, a madadin mabiya sai masa hidima, shi yake musu hidima. Ta yaya kake wa mabiya hidima baka sani ba? Ga wata gaskiya ta saba abin da mabiyanka suka saba ji daga wurinka. Ka faɗe ta su dare, ka ki faɗa su zauna. To sai mutum ya ki faɗa don ya tsare su, don kar su gudu, don kar su baje. To wannan shine ha'inci. A nan gurin shaidan ke sawara mutum wani abu. Da yawa wallahi daga cikin duk malamai da zaka ji suna raddi, suna kaza, suna kaza, wallahi tallahi sun fi musulmin abin da muke faɗa gaskiya ne. Amma abin da ke faruwa shine in sun faɗa ya za su cewa mabiyansu? Yau shekara 20 ko 30 suna ce musu kaza, suna ce musu kaza, suna ce musu kaza, sai yanzu ka samu kansu a cikin tsaka mai wuya. An riga duk abin da aka kadan da ne ba a faɗa, yanzu kuma duk mutane, duk malamai na sunna suna ta faɗa. To yanzu su ce abin ba haka ba ne, ba su da hujjar da za su hana mutane fahimtar gaskiya. Su ce haka ne, za a ce su wani sun riga su faɗa. To gudun kar a ce su wani sun riga su faɗa, har gara su bijirewa abin su ce ba haka ba ne, duk abin da zai faru ya faru. Akwai daga cikin su wanda zai ce da kunyar duniya gara kunyar lahira. Wallahi mun ga irin wannan da idan mu, mun ji su da kunnen mu. Yace da dai ya kunyata a duniya gara ya kunyata a kiyama. Saboda haka zai yi inkarin gaskiya bayan ya san gaskiya ce, ba wai dan ya jahilce ta ba. In ka buɗe baki kafin ka karasa ya san me zaka faɗa. Da ya ji ka gina jumlar farko, kalma ta farko cikin kowane sentence, ya san ta biyun da ta uku mai ce zaka faɗa, dan ya taɓa karantawa. Amma rikicin shine laifin ka kai ka karanta ka faɗa, shi ya karanta ya kwanta akai bai faɗa ba, yana cin albarkacin makaranta. To wannan shine illar. Kuma inda mutum zai gane bai yi wa kansa gata ba. Ka faɗi gaskiya don abin da za ta jawo maka da jawo sai me? In ka faɗi mutu ka faɗi gaskiya mutane suka ji haushi suka baje, in gaskiyar gaskiya ce kuma za su dawo. Rana ta farko da na fara yin magana akan bin yan bid'a sallah a nan masallacin, ban manta ba, a cikin ƙwaƙwalwa ta yana cikin memory dina. A rannan an yi cikar da ba taɓa yin ta ba a nan masallacin, ba da azumi ba ne ba, irin zuwan da nake na wajen azumi da na yi wannan washe gari da za a yi rabin masallaci ne suka zo. Ma'ana inda ina son mutane sai sun dawo da sai zo ce jama'a yadda na je ɗin nan kuskure ne, wanda ba su zo ba sai a kai musu kasa din cewa ai wal ce yawwa mu mun san za a gyara, ba sai su dawo ba. To ba ruwansu su tafi. Da suka tafi tun da dan Allah suka tafi, ni kuma na tsaya a tsakanina da Allah, dan Allah na tsaya, ba dan in saba wani ko dan in ci mutuncin wani ba. Yanzu da yawa cikin wanda da suka yi inkari da ni kan wannan ba su dawo su ma sun leka sun ga abin da na leka ba na gani, to sai me kuma? Amma lokacin idan wani bai leka ba sai ya rigima da kai.
So yake dole kai malami ka ajiye iliminka, tunda shi muridinka ne yayi imani da kai, to shikenan sai ka bi masa yadda yake so. Malam ai wa'azi akan kaza, ai kar ai kaza, kar ai kaza, ai malam bai dace kai kaza ba, ai kaza haka kaza, sai su kai su baro ka. Wallahi lokacin da su kai ka kabari su yi kwana, daga kai sai mala'ika, ba ɗaya daga cikin su a wajen, daga kai sai mala'ika. Da haka sai ka ji tsoron Allah gaskiya. Da haka manzon Allah ce dukkan wanda ya ɓoye wani ilimi ga mutane bayan ya sani, uljima yawmal qiyamati bil jami min nar, ranar tashin kiyama linzami na wuta za a yi masa a sakamakon ɓoye ilimi. Da haka ya ƴan uwa, mu tsaya mu faɗi gaskiya duk yadda za ta jawo mana ta jawo mana. Laifin mu wajen faɗin gaskiya, mu ce za mu faɗi gaskiya da zagi ko da cin mutunci, in mun yi wannan kuskure ne. Laifin mu wajen faɗa gaskiya, gashi mun san abin gaskiya ne amma ba mu san dalilin da ke ƙarfafa ta ba, sai mu zo mu faɗa da molan baka, to sai ta ƙi yin daɗi yadda za a karɓa. Amma in dai mun haddace nassoshi na shari'a, Qur'ani da hadisi da suke taimakon gaskiyar, sai mu faɗa mu kyautata lafazi, shikenan. Wanda ya karɓa yanzu shikenan, wanda bai karɓa ba bayan shekara 1, shekara 2, kila daga baya zai fahimta. Bayan shekara 3, bayan ya gama zagin ka, daga baya sai ya fahimta akan gaskiya kake. In dai don Allah yake, zai dawo kan gaskiya. Kuma ba sharadi ba ne sai ya ji daga wurinka. In ya kiji daga wajen ka, faɗa wane ya faɗa, wancan baya faɗa, kira kuɗin da ne cewa dole sai ni zan yi magana, sai wancan, sai wani zai magana, sai dan gidan wani zai magana. Duk wanda ya karanto Qur'ani da hadisi a bashi dama ya faɗa. Ba a san ba wanda Allah zai san wa albarka a karɓa. Amma idan mutane suka ce dole sai yan gidansu, sai malamin, sai almajirinka ne zai faɗa, sai muridinka ne zai faɗa, sai dan gidanka ne zai faɗa, sai ɗanka zai kaza, sai ɗanka zai kaza, kun kuɗin da ne addini. Inda haka ne da halifofi guda huɗu cikin su waye da na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba ɗansa ko guda ɗaya. Da sai Allah ya kaddara wa Ibrahim tsawon rayuwa don ya gaji manzon Allah. Amma ba gado bace ba, ilimi ne wanda ya koya sai ya yaɗa shi, sawa'un ko gidansu ba gaji ilimi ba. Allah gane ta mu. Illa allazina tabu wa aslahu, sai fa waɗanda suka tuba suka inganta aikinsu, suka gyara barnar da suka yi a baya, wa bayyanu, suka bayyana abin da da sun ɓoye, fa ulaika atubu alaihim. To irin waɗannan tabbas zan karɓi tubansu, in ji Allah. Wa ana tawwabur rahim, Allah ya ce ni ne at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim.
الله